Idan muna cikin sallah sai liman ya karanta ɗaya daga cikin ayoyi hudun nan da aka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin zan yi salati ne a fili ko kuwa a zuciyata zan yi shi, ko kuwa a asirce? Allah ya saka muku da alkhairi.
Abin da yake sunna, idan mutum ya ji an ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya salati gare shi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Albakhil man dhukirtu indahu falam yusalli alaihi." Marowaci shine wanda aka ambace ni a wajensa kuma bai yi mun salati ba. To wannan ya hada hatta ambatonsa a cikin sallah. Saboda haka idan aka ambaci sunansa a cikin sallah, a wuraren da ambaton sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, kamar Muhammadun Rasulullah, wa ma Muhammadun illa rasul, wala ma kana Muhammadun aba ahadin, wa amanu bima nuzila ala Muhammad, a lokacin nan sai mutum ya yi salati din, sai dai zai yi salatin a asirce, ba a zuci ba. A zuci ai ba salati ba ne, tunda ba kai magana
nasawa kaɗai mutum ya
Sai ka yi a asirce, ba a bayyana ba, kuma ba ka tsawaita wajen salatin ba, kamar da yadda aka yi na sigar salati, kamar yadda malaman hadisi suka yi in sun ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen riwayar hadisi, su ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.